صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da waɗanda suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon Allah, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, Allah ka kashe mu Ahlus sunna, kiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin damansa kai saye ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga dare mai albarka, cikin kuma wata mai albarka, Jumadal Ula, kwana nawa? 18. Jumadal Ula 18, wannan dare kenan na wato Lahadi, yau Asabar daren Lahadi, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1442 tunda manzo Allah ya bar Makka ya zo Madina. Wannan kuma yayi daidai da miladiyan Annabi Isa shekara 2020, 2020, sa'an nan 2021, 2021 wai kenan muna cikin watan January, shi ma yana da kwana nawa? Yana da kwana ɗaya ɗaya biyu. Kai sai ga munan cikin masallacinmu na Jami'u Taqwa, masallaci na Ahli Sunnati wal Jama'a, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafi Hikmatun min Tarikh. Muna roƙon Allah cikakken ikhlas, Allah ka ba mu ikhlas, sannan Allah ka tabbatar da mu kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Uthman ibn Affan alladhi ishtara aljannata bimalihi, sihru rasulillah, wanda manzo Allah ya ce bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Gaya masa ni manzo Allah na ce albishirinsa dan gidan aljanna, amma balwa akwai fitina, musiba, jarabtu sun shafe shi sannan ya shiga gidan aljanna. To bayan Allah wannan ai na gaya muku kullum, ina gaya muku, in manzo Allah ya magana dole ya auku. Shi'ta am abaita, shi'tum am abaitum, kun so ko ba ku so ba, ka so ko baka so ba, in manzo Allah yayi magana ebe yaho ya faru. Shi yasa duk abin da manzo Allah ya faɗi, manzo Allah ya dunkule shi ne ala balwa tusibuhu. Balwan nan yanzu muke warware shi ɗaya bayan ɗaya.
Allahu Akbar.
Ba abin da manzo Allah ya faɗi Usman bai gani ba, har ya zo yana ganewa. In an mai wani abu sai ce magana da manzo Allah ya min nan shi ke gani ke gani. Manzo Allah ya ce Uthman ibn Affan, lokaci ya kai shugabanci ya kai kanka, kuma Allah ya sa maka wani riga, rigan khalifanci. Idan munafukai suka zo suna neman ka tube, fala takhla'hu, ka kai wasa ka tube shi, kaka tube, kai haƙuri haka kai gare mu. Shi yasa bayan Allah wannan bayanin kenan da muka fara, munafukan mun fara maganganun su, balwa tusibuhu, mun fara balwa, muna bayani. Balwan nan shine yayi kaza, yayi kaza, ai kaza, ai kaza, ka kiyayi wannan cikin rayuwanka. Shi yasa wanga abu da muka faro shi kaman wasa ana tafiya, ai ya ce kaza, ya kawo wa'ansu ya mai da su khalifofi cikin dangin gidansa, tafiya kenan zai kai har zuwa ga kashe shi. Shi yasa mu yi bayanin wa'anda Uthman ya nada daga cikin Banu Umayya har ya zama masa masala. In mun ce Banu Umayya, kabilan da Uthman ya fito ciki kenan, dangin Uthman kenan. Kabilansa wato shi ba Quraishi ne, amma kofan Uthman bin Affan shine me? Shine Banu Umayya. To she suka ce ya nada wa'ansu cikin Banu Umayya su ɗaya biyar, kuskure ne. To wannan mutanen nan da aka ce ya nada, muka justify nadinsu. Sannan muka komo muna magana ɗaya bayan ɗaya kan wanda aka nada, ya lamarinsu yake.
Mu yi bayanin Muawiya, ko ba haka ba? Muka yi bayani wato Muawiya, falalan Muawiya tun manzo Allah na raye, wanda manzo Allah ya yadda da shi yana rubuta masa Qur'ani. In Uthman ya nada shi shugabanci ai kuskure, balantana ma ba Uthman ya nada shi ba, manzo Allah ya sa shi aiki, aikin da ba wani aikin da ya kai wannan aikin. Khalifancin da jagorancin da Uthman ya nada Muawiya da Qur'ani da manzo Allah ya bari Muawiya ke rubuta masa, wani masayi ke da girma, wani masayi ke da daraja rubuta Qur'ani. Shi yasa in kuna da problem da wanda ya sa Muawiya aiki, shi dai problemin ku ya kamata ya fara da manzon Allah. Kai kaɗan kuma ka samu problem da manzon Allah. Duk wanda ke da matsala da manzon Allah kafiri ne, arne ne, mushriki ne. Bai yiwa ka samu problem da manzon Allah. Allah bai samu problem da shi bai aiko shi, she kai dan iska kana samun problem da manzon Allah. To bayan Allah, bayan manzon Allah ganin haka sai kuma Umar ya nada shi. Umar inda ya nada shi, Umar na Muawiya na matsayi har Umar ya bar duniya. Da Uthman ya haushe ƙarfafa shi. Don Allah kuskuren Usman duka kenan. Ya bar wanda manzon Allah da Umar suka sa shi aiki, shi ya ci gaba da sa shi aiki. Mu yi bayanin Muawiya, muka yi bayanin falalan Muawiya, sannan muka zo kan wanda ake wa suna Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, shi ma mu yi bayani yayi kuskure, yayi ridda, ya komo yayi musulunci. Bayan wannan hasuna islamu ya gyara musuluncinsa, ya gyara rayuwarsa, har ma ya mutu cikin sallah tahiyan ƙarshe. Yayi sallaman farko, na biyu lahira yayi wannan sallama. Don an ce man mata ala shay'in ko bu'itha alaihi, duk wanda ya mutu kan abu haka za a tada shi. Musamman irin wanda suka je aikin haji suka mutu suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ranan tashi alkiyama haka za a tada su suna labbaik Allahumma labbaik.
Allahu Akbar.
Shi yasa ka yi la'akari ina zaka mutu. Ka ta la'akari, ka ta la'akari, ka san, ka ta tunani ina zan mutu. Shi yasa ka ta duban aikinka. Wani an tada shi kiyama yana shan giya, bai gama shan giya ba. Wani an tada shi kiyama yana kan karuwa. To Allah ya kare mu. Haka kuma za ta da wani kiyama yana labbaik Allahumma labbaik. Haka yan wanda suka mutu fagen jihadi za ta da su kiyama da jinin da suka mutu da shin nan, sun tashi gaba Allah da wannan jinin nan. Sannan kuma an tada wani kiyama yana sujada, a tada wani kiyama yayi assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kai ina za ta da kai baka sani ba ko? Shi yasa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, addu'an kenan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Mun gama da Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, muka kuma ce daga cikin manqiba, mun gane ko, ai mana daga cikin fadl ko fadail manaqib Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh shine shi dalilinsa ne, dalilinsa kansa aka bi musulunci ya shigo Afirka. Gaba da yan mun ga duk wanda yayi wani abu cikin musulunci Abdullahi ibn Abi Sarh na samun lada. Kakanninmu ya zo maguzawa ne ba su sallah, ya zo ya musuluntar da su, ya musu wanka, suka san sallah dukanmu nan. Shi yasa Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gama da Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, sannan muka zo Sa'id ibn al-As, sannan muka zo Abdullahi ibn Amir ibn Quraiz ko, sannan muka zo kan Al-Walid ibn Uqba. Ta Walid ibn Uqba shi akwai dan magana kan shi. Suka ce dalilin da yasa ba mu yadda da jagorancin Walid ba, Walid na daga cikin wanda manzo Allah ya aike shi ya komo yayi kariya. Manzo Allah ya ce ya je karbo zakka. Da ya je karbo zakkan, dama wanda ya je karbo zakkan wurin su yana da dan matsala da su, amma a jahiliya da ya bullo ya ga sun shiri sai ce kai mutanen ga dama na faɗi. She sheka da gudu ya ce da manzo Allah sun ki ba da zakkan kuma sun shirin yaki suna zuwa. Manzo Allah ya ce haka, ya ce eh. Manzo Allah ya ce Khalid bin Walid bi su, amma in ka kai bayanin da Walid ya zo min da shi, kwantar da hankali ka tabbatar da ingancin labarin. Tathabbat ya Khalid, tathabbat ya Khalid. Wannan riwaya kenan. Wata riwayan ta ce shi dama bai tafi ba sam, ya kai hanya ne sai ya juya kuma ya komo gida, ya zo ya giya da manzon Allah abin da ba a yi ba. To kan haka ne da suka ga an jima, Ba a zo ba dan sako, dan aiken manzon Allah bai zo ba, she suka shirya. Da suka shirya da su zo, sun kai Madina, ya ba da labarin har an tara musu sojoji za a bi su. She suka gamu da sojojin manzon Allah, ga sunan su da su shigo Madina, sojojin kuma da su fita Madina. Sai suna tambayan su Khalid bin Walid, ina za ku ne? Suka ce wurin ku da mu zo. Labari ya kai ga manzon Allah cewa kun hana zakka. Tunda kun hana zakka, an aiko ne a tabbatar in aka ne a muku wa'azi, in kuma ba haka ba ne dama. Suka ce wallahi mun jira, mun shirya, muka yi komi, duk abin da ya kamata mu tara na zakkan mun tara. Muka jira, muka jira, muka jira, labari bai zuwa, ba mu ga dan aike ba. Sai muka ce to yanzu mu da kanmu, tunda manzo Allah bai aiko ba, zai yayi hushi da mu ne. Shi yasa bari mu zo kanmu da kwarkwatan mu da manya da yara da dattawan mu da samarin mu da arzikin duka, mu shigo Madina mu ba manzo Allah. Shi yasa abin da ya kawo mu kenan. To Walid ya aka yi? Ce manzo Allah, ni na ji tsoro ne lamarin. Shi Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Allahu Akbar.
Ashe in labari ya zo, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda da kuka yi imani da Allah, da muminai ake, in ja'akum fasiqun binaba'in, wanda ke zuwa da labari waiwai, ya Allah ya ambace shi fasik, fasiki in ya zo muku da wani labari. Shi suka ce Allah ya ambace shi fasiki, ya za mai da fasiki gwamna? Tamam, mu ajiye batun Walidi nan. Wanga Ubangiji Allah ya shammala kowa da kowa, fasikun na ya yi shi na kira ne, shi sa ya shammala kowa da kowa. Ta mu ajiye batun Walid ma gefe. Abinda ake nema gare mu ne, in dai kun ji wanga labarin, kun ji kun waye da abin da na faɗi muku ga game da abin da ya gudana tsakanin Walid ibn Uqba sa'an nan da Banul Mustaliq, kuna gane cewa in an kawo maka labarin mutum, me ya kamata kai? Abin da ya kamata kai ne ka bincika. Amma mutane nawa ke bincike cikin mu? Ba bincike. Dama kan a kawo labarin, shi makiyinka ne, bai son ka. Shi yasa zuwa da wannan labarin nan hankalinsa ya kwanta. Shi bai san kan magana ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai san kan maganan, bai san gindi ba, amma yana magana. Shi yasa Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ko ya aka kawo labari, fatabayyanu, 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 ay fatathabbatu. Mun yi wanga karatu kan minbari. Ko ya labari ya zo, kuma tun da sahabin manzon Allah ne, kuma aka ce a bayyana, a nemi bincike, don Allah akwai da ya saura? Akwai da ya saura? In dai sahabin manzon Allah ya zo da magana, Allah ya ce ku bincika, to don Allah akwai da ya saura? Ba wanda ya saura. Shi yasa in aka kawo maka magana na, ko aka kawo min magananka, ya kamata a bincika. Yanzu haka muna zaune ga wani ya yi shekara 10 yana kiyayyanka da wani maganan da aka gaya mai, bai bincika ya gane maganan. Yanzu aka yana kallon ka da kiyayya, ya je base ya iske ana zagin ka, shi kenan da wani ke kallon ka da shi, shi ma za shi yana tafira. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala.
Allahu Akbar.
Bai san ka ba. Wani bi ma kan Facebook yake ganin ka, amma ya doki kiyayyen karatun kan ga za shi na cikin rayuwar shi, bai san ka da shi kuro yake ta labari. Shi yasa kiyama mutane sun tashi bebe dewa. Na gaya muku, kaka yadda ka je gaban Allah da wayansu laifuffukan wani. In ka je gaban Allah da alhakin mutane, azuminka, sallanka, zakkanka, duk za a kwashi a bashi. Shi yasa akwai ta karuwa, akwai ta karuwa, zina zalla ta yi, amma da laifin wani mai kiyamu laili za ta je aljanna. Domin shi ya ga kaman shi gwani ne, shi ta zaginta, ya ta zaginta, shi ana dai ban ladan ana bayarwa. Mutane sun yi tujara kan Facebook da yawa, sun tijara mutane. Ya zana, ya tujara, ya tujara, ya tujara, za a tara mai gaba ɗaya. Kaga samarin sunna, samarin sunna fa, mu da shi muke komi, za a kawo mai wa wajadu ma amilu hadira, za a tara mai duka. Wanga fa shallaci a kai kana ji mun rena ne, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Yasa ka duba page page na abubuwan da kake ta zanawa, kana ta rubutu, kana ta zanawa, baka taba ganin wani ba, amma kana rubutu kan shi, baka taba ganin shi ba.
Wai wani kaji ya faɗi, kaji wani ya faɗi, kaji kai baka bincika wurin shi malam ya lamarin da yake ba, kurun ka zo kana ta hawansa. Na ranse da Allah shi Allah ya ƙwace hakkin sa ya bashi.
Allahu Akbar.
Baka taba ganin shi ba, ba ku taba gamuwa ba, yana America kana Ghana, yana German kana Spain, amma don wai wai baka taba ganin shi ba. Tunda baka taba ganin mutum ba, ya za ka yi ka tabbatar da labari?
Sam.
Shi sa mutane da yawa suna dawon bin Allah da manzo Allah sun tashi kiyama bebe, domin cin zarafi da cin mutuncin mutane. Wani bai jin daɗi, bai koshi, shi ya ci zarafi. Shi sa Allah kiyaye mu da cin zarafi. In kaga abu bai maka ba, ko kana iya kana ganin abu kaman gashi nan fari ne wallahi, ko kuma kana ganin abu kaman baki ne, in ka je ka bincika fari ne wadih ka wuduhi shams, amma kai baka sani ba, da yake kana nisa baka san da lamarin yake ba. Mun taba zama nan ga ana ta zage Malik Fahad, musar Malik Fahad kafiri ne, Malik Fahad kaza ne, ana ta zage, ana ta zage shi. Sheikh ya samu labari ya baraka kira mu, muka zo muna na almajiran sani, jikinmu na zafi. Sannan ya ce to yanzu ma ba zan ce abin da Malik Fahad kuka ce yayin nan duka ba zan ce ma bai yi ba, laifin shi nan duka mukaddara yayi. Kama Malik Fahad yana daga cikin waɗanda rayuwar shi, kuɗin aljihunsa, albashinsa ya ajiye wani waqf. Kowane rana ana buga mai Qur'ani 1 million.
Allahu Akbar.
Every blessed day Malik Fahad na buga Qur'anai daidai 1 million. Wannan 1 million nan Malik Fahad yana bar ana wasa shi duniya. Shi ce yanzu Sheikh ya tambaye mu, ku gidanku wani babanninku wani ubanninku ke suka taba rabu Qur'ani ko guda? In ma Malik Fahad ya ba almajiran da ke zage Malik Fahad nan, in ya buga Qur'anin ya kare, she su karɓi, ya ba su free, su da suke da su suke da bakin magana, suke da ayoyi, suke da hadisai. Qur'anin Malik Fahad nan she su kawo suna sayarwa. Almajiran da suke zagi sunna, in ya ba da Qur'ani ya ce almajiri kai ma masallacin gidanku fi sabilillah, she kawo ya bi da shi kasuwan kuma shi ya sai da kowane guda 20,000, 2,000, 2,000, lokacin nan 2,000, 2,000, 2,005, 3,000. Amma kaga Malik Fahad ya buga stamp ciki, wanga Qur'anin ga layu ba, amma ba ruwanmu da shi. Wani ya gina gida da shi, wani ya yi suna, wani bima kana zaune da shi aka yi sunanka,
Allahu Akbar.
ragon sunanka da shi aka yi. Wato ashe kai gaba dai packaging da laifi aka haifo ka, kuma alhakin Malik Fahad na kan kai da ubanka. Sannan Malik Fahad lokacin da za a gina haramai ya kira contractors masallacin, shi ya tambaye su kaman filan ga siminti nawa ne, shi su ce in an sa siminti uku ko fudu standard kenan ya kai matuka. Shi ya ce to fudun nan ku times shi times 3 saboda gidan Allah ne. Malik Fahad kowane shekara yana ba da alhazai more than 10,000 free, tun daga kasansu har su zo su yi haji, su yi komi, su ci su sha, a ba su kaya da komi da kuɗi da abinci, su kare kuma su koma gida free.
Allahu Akbar.
Yana koro muna sai muna kallo. Ya ce mukaddara ma laifin da kuka ce yana yin haka ne yana yi, to ga aikin kirki shi kuma. Aikin kirkin shi guda ku da kuke maganan nan wanne za a yi auna da shi? Sai san kaga almajiri na wani kuwa bai nasu ba ne, bai sa nake ciki ba. Don Allah abin Malik Fahad zai yin ga wani sarki cikin sarakan kabilunmu da muke bayan su guda zai yi wannan aikin. Ku sarakan ku ba suna zuwa ranar Lahadi ba ne in ana aure ana karɓan kuɗin sarakai ba.
Allahu Akbar.
Kudin sarakai, kuɗin sarakai su yi fushi, kuma wai in ba bayar ba ba daurawa. Malik Fahad bai taba zama wani masallaci wai kuɗin sarki ba. Ya buɗe wani organization, duk samarin da zai aure bai da wurin kwana, za a bashi wurin kwana, a bashi aiki, a bashi jalli, ana bashi albashi har ran da zai ce bai so.
Allahu Akbar.
Shi bai karɓan kuɗin aure, bai karɓan kuɗin sarakai, amma kai sarkin kan nan yana karɓa kuma kana bayan shi kana zargen wanda ke kawo alheri. An yi ma ruwan da ka sha kai rayuwanka duka baki ɗaya rijiyan su Malik Fahad ne.
Na'am.
Masallacin ga duka kuɗin Malik Fahad na ciki. Abin zarge ne.
Sam.
Ya samu sa hankali,
Allahu Akbar.
mu sa hankali. Ko da Saudiya tana da laifi, kaga na Malik Fahad kurin nake korwan ga. To.
To ga kuma masu kuɗi Larabawa daban-daban, irin alherin da suke muna. Wata bauyan Allah daga cikin masu karantarwa Saudiya, wanda masallacin da muke ba da sallah, Malam Sheikh Muhammad shi ke ba mu labari. Ya ba da kuɗi a je a gina masallaci, aka je aka gina masallacin, aka yi komi aka kare. She ya ce muna mun ga kuɗin ga da aka bayar a gina masallaci, zai gada muna yadda aka yi aka tara wannan kuɗin. Ya ce wata bauyan Allah ne, ran da aka ɗauke ta gwada karatu, ta gare jami'a ta fara gwada karatu, sai ta sai box, sai ta sai box ta aji. Wannan boxin nan kowane albashi za a bata, sai ta zo ta fitar 20% ciki ta sa cikin wannan box. Kowane albashi tana sawa, tana sawa har shekara 5. Da ta buɗe ta kira su ta ce malam kuɗi na kaza, ina sa a duba min ya iya gina min masallaci. Sai aka ce ya iya gina masallaci. Shi aka kira shekh nan wanda suke nan gan nan suna zuwa suna komowa da mota, shi aka bashi ya zo gina masallaci da shi. Shi ma ya zo masallacin ku nan, shi ce ba yin tinted glass, ba yi, ba kaza, ba kaza. Shi ta ragewa, ya ragewa, ya kuma ce ba varanda, ba varanda, ba kaza, kuma duka kuɗin an bashi. Shi rarrage varanda, ya rarrage, ya rarrage, ya rarrage. Karshe kuɗin nan, in kuɗin mu'aza 100% ne, wallahi 30% za a gina masallaci da shi, 70 na shi ne waɗansu. She kuma a koma ce Laraba wannan mutanen banza, kai ma barawo.
Allahu Akbar.
Mutanen banza, kai ma barawo. Shi yasa kan mu zarge su, in za mu zagi sarki Malik Fahad ko mu duba sarakanmu, mu auna sarakanmu nan. In kai dan zango ne, in kai bari bari ne, in kai wani kanjaga ne, in kai wani kwatakwari ne ko wani, duba sarkinka da Malik Fahad ko Muhammad, wa ya fi daraja cikin musulunci, sannan ka ga wa zaka zagi. Eh, an gama. Da yake kana wauta baka tunani, shi yasa za mu farkar da kai cikin wautanka. Wani kaga sarkin shi ba kowa ba, amma bai da ta bashi. Shi yasa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Duk karatun da na zauna tun da na komo jami'a nike yi, Malik Fahad na da lada.
Allahu Akbar.
Duk abin yanzu hakan da na ja aya in ja'akum fasiqun ga an bashi lada. Yana cikin ramin kabarin shi lafiya. Shi ya bani ci da sha da wurin kwana, ya bar na gane yadda ake larabci. Gashi nan ana zaune, Allah kurin ya san wanda suke ci amfani karatun Malik Fahad. Kuma da ya bani ga bai taba gani na, bai sani ba, sam bai sani ba, amma ya bayar ya ci a ba mu tikiti. Ba mu taba yankawa ba, mu taba yanka tiki da kuɗin aljifinmu ba. Muna kwana, she kaga wurin kwanan mu, she kaga abincin mu. Cikin kuɗin kuma za mu fitar mu aiko kuɗin abinci gida.
Allahu Akbar.
She kuna zagin su, kai ma ana zagin su ya maka daɗi. Wallahi mutanen banza ne. Kai ne mutumin banza, banzan bazara, dan iska, fasiki, munafiki. Ba abin da ke maka daɗi she cin mutunci. Su kuma ba abin da ke musu daɗi she ya za su gina muna rijiya, ya za su gina muna masallaci, ya za su taimaka da marayunmu, ya za su fidda mu cikin talauci su koma da mu cikin kwanciyar hankali da nasuwa. Muna zagin su, mun ga mu kiyama in ba tuba ba. Mu dai mun yi ƙoƙari muna fidda hakki, mu ba mutanen banza ba ne sam. In an muna, muna sanin an muna. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wannan kenan. She suka ce ai wanga bawan Allah tunda yayi wanga lamarin magana ya kare, bai yiwa ma a ce ire-iren wa'annan an bar sun zama jagorori. Sai malam ya ce to mun ji, muqaddara ma haka ne ko? Wannan abu na farko kenan, bayanin cewa ya zo da labarin da ba inganci ko Ustaz. Yanzu akwai kuma abu na biyu, domin shi an ba shi caji biyu ne. Na biyun na da ƙarfi, jiya ma na kasa wancan sati na kasa faɗi. Shi yasa satin ga za mu ji wani caji na biyu aka buga mai Ustaz.
الثاني.
Na biyu, kowa ya buɗe kunni shi da kyau.
قالوا كان يصلي الفجر وهو سكران.
Suka ce ya taba sallah ko kuma ya taba yana sallah asuba ya bugu, ashe ya bugu ya ba da sallah asuba.
Ustaz.
وصلى بهم الفجر 4 ركعات ثم سلم.
Har ran da ya sha giyan sosai ya bugu, sallar asuba fudu yayi.
ثم سلم.
Yayi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. She ce me?
وقال أزيدكم؟
She ce musu, in kara muku. Ka san mashayi yana iya komi ko? Waiwo ma shi sa mala ya ce qalu sun ce. Yanzu za mu ce she suka ce mai me?
فقالوا له أنت منذ اليوم في زيادة.
Suka ce Suka ce ai tun da yau ya fara kai cikin kare-kare kake. Aha.
ثم ذهبوا إلى عثمان
Da suka gama washtakau na da suka gama sallah zahabu ila Uthman, shi suka je wurin Uthman suka ce Uthman magana ya zo.
واشتكوه. فجلده عثمان حد الخمر.
Uthman ya ce wani magana ya zo? Suka ce gwamnan da ka ba mu ya sha giya ya bugu, ya muna sallah asuba huɗu har ya ce muna ya kara muna, shi yasa mun kawo karan shi. Me Uthman yayi?
فجلده عثمان.
Allahu akbar. Ustaz, me Uthman ya mai?
فجلده.
Ustaz, me Uthman ya mai?
فجلده.
Me Usman ya mai?
فجلده عثمان.
Fajaladahu Uthman. Gwamnan Usman yayi laifi, misali gwamnan Usman yayi laifi, shi aka kawo karan gwamnan Usman, gwamna mu ce regional minister, shi muka kai karan regional minister wurin Akufo Addo, shi ya ce regional minister a mike shi, shi aka mike shi, sha bulala. Don Allah waye mutunci?
عثمان.
Waye mutunci? Shugaban ya mutunci. Tunda kun ga kun kawo kara har an ji karan aka yi ma jagoran bulala, wato gwamnan mai kenan, shugaban da kanshi khalifa mai saurara kenan. Shi yasa hazihi manqiba ko manqaba hazihi, wannan abin yabo ne. Ko dai fajaladahu Uthman, Uthman ya masa bulala haddal khamri, haddi na shan giya. Na'am.
وقد ثبت في صحيح مسلم أن عثمان جلده في حد الخمر.
Mana ya ce maganan gaskiya, maganan gaskiya ya tabbata cikin sahihi Muslim. Kun san sahihi Muslim ko min asahhil kutub ba'da kitabillah, yana daga cikin ingantattun littafi bayan Alkur'ani, Al-Bukhari wa Muslim. To in Muslim ya rawaito magana yana da ƙarfi ƙwarai. Muslim ya rawaito ya tabbatar Walid ibn Uqba ya sha giya ya sha bulala.
أما الأمر الأول
Malam ya ce to yanzu abubuwa guda biyu kenan.
فهو
Za mu zo mu daddale su cewa fasiki ne cikin in ja'akum fasikun binaba, za mu daddale wannan. Sannan kuma mu zo kuma mu yi bayanin shan giyan shi. Shi yasa na ko cajin kenan, ka sa ana buga maka caji sannan a je court a tabbatar yana nan ko bai tabbata. In prosecutor, in police ya zana maka caji, ba shi kenan an gama ba. Yanzu za a gamu kotu. In an gamu kotun nan a daddale ka faɗi a faɗi, in a tabbatar ko kuma me a kore. Kun gane yadda law ke tafiya? To tun zamanin su manzo Allah haka abin yake. Shi yasa yanzu za mu kawo wato charge number 1 kenan ko? Na'am.
نعم. أما الأمر الأول
Malai ce cajin farko, al'amarin farko
فهو المشهور عند أهل التفسير
ya tabbata shahararren magana ne wurin malumman tafsiri.
أن الوليد بن عقبة هو الذي نزلت فيه هذه الآية.
Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dukkan su baki sun dace nazalat fi al-Walid ibn Uqba. Malaman tafsiri ko sun ce wanga ayan kan shi ta sauka. Na'am.
نزلت في الوليد بن عقبة.
Wannan ayan nan ta sauka ne fil annal
أن الوليد بن عقبة هو الذي نزلت فيه هذه الآية.
Walid ibn al-Uqba ayan ga ta sauko don shi ne.
ولكن لا يلزم أن يكون فاسقا.
Walakin amma dai la yalzam, bai lazimta ko kuma bai yiwa a ce fasiki ne. Na'am.
لأن الله تبارك وتعالى إنما أعطى حكما عاما لكل من جاء بخبر.
Domin nan ga Allah ya kawo hukunci ne da ya shafi kowa. Shi yasa in aka yi magana aka generalize magana, ya kai zaka ɗauki ka ba wani. Yanzu muna magana, she nan muka yi karatu nan, she ba mu kira sunan kowa ba, muka ta bayani a zalimi a zalimi, muna bayanin makaryaci makaryaci. She kai ka ce ai karatun Anas da yayi yake tabbatun zalincin nan, duba Suleiman da kai yake.
Don Allah waye zage ka? Wato Anas bai kira suna ba, amma masalan an cika mutane wurin 1000, ya kabar kowa kace da ni ne. Shi yasa kai man ka maka bayani ka zama mai wayo, ka zama mai hankali, ka zama wawa. Ni ma la lura da ni yake, ya me ka lura? Kana cikin kaina ne.
Allahu Akbar.
Ka mu yi magana daga shawari da ke ba kanshi, to kai ne. Muna tsoron wani ne. Muna daga muka yi karatu shekara kika ba kanka, na ransa da Allah kai ne, dan ubanka yi abin da kaga dama. Ni ina karatu na ban kira sunan kowa ba, she kai ka zauna ka ce maganar ga da ni a kyau, na ransa da Allah billahi azim kai ne.
Sise.
Ko dai malai sa ai ku ne Hausawa. Yanzu na yi magana shi na yi karin magana, ban ce malam wani ko malam wani ko Alhaji wani ko honorable wani ba, she kai ka ce da ni ake. A malam da kai nike.
Allahu Akbar.
Allah ya ce innama a'ta hukman amman. Allah ya yi hukunci ne general, ya generalize li kulli man ja'a bi khabar, da duk wanda ya kawo labari. Shi yasa an iya ma kai da ka zo ka ce Suleiman ko kuma ka zo ka ce Yasir, da kai ake nan, shi ne kai ne fasikin, domin kai ka zo da labari yanzu. Allah ce in ja'akum fasiqun bi naba'i, shi ka ce kai maganan ga Ustaz da kai ne. Kaga abin da ka tambaye shi ne dan ba ku shawara. Duk wanda aka yi magana ba kira sunan ka, shi ya zo ya ce kai ne, shi ka tambaye shi ya aka yi kasan ni ne. Wato ka rasa wani abin da zaka siffata ni da shi, shi dai mugun magana cikin karatun karo kika dibiya mini ko? Amma da mu yi rayuwa kan jahilci, da an zo an faɗi maka magana, eh na ga ni ne, ni da ni yake, na yi maganin shi. Yanzu na batun zalimi, barawo, fasiki, she shi wanda ya ji karatu ya rasa wanda zai samu a shekai. Wato ya ce ai fasikancin nan kai ne, kai ka ba da shi, shi yasa da kai yake. Shi yasa Allah ya kiyaye. Shi malam ya ce batun da Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in nan, an generalize ne ko?
Likulli man ja'a bi khabar.
Da duk wanda ya zo da labari ya za doki abawa.
Wa in kana Allah Tabaraka wa ta'ala sammahu fasiqa
In kuma ya tabbata lalle Allah ya ambace shi fasika, fasiki ne, na'am.
Fahal yani hadha an yazilla fasiqan tuwala umri?
Ai ya iya yayi laifin ne ya zama fasiki, amma ya iya saura fasiki haka nan in ya tuba ba magana kare ba. Iz antum iz tus'iduna ko wala talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bi ghammin ko likai la har ya zo kai Allah ce wala qad afa Allahu ankum.
Allahu Akbar.
An je yaki, manzo Allah na kira ya ce ku saya, kun ki sayawa, yana kiran ku kuna gudu, kuka yi kaza, kuka bi duniya, kuka bi ganima, kuka yi kaza, laifi ne. Amma Allah ya ce bayan wannan ni Allah na yafe. Da Allah yanzu ba magana bai kare ba. Shi yasa mukaddara shi da shi ake, shi da shi mukaddara da shi ake. To ya yi saura ka dai saura cikin rayuwarsa. Don Allah zan tambaye ku don a gane magana, cikin mu wane ne bai taɓa wani aikin fasikanci ba? Kowa ya yi, amma an tuba ko? To yanzu tun da ka tuba har yanzu kai fasiki ne. Shi yasa mukaddara shi yayi ya saura fasikan, ya saura fasikin. Ai an yi wa'ansu jiya shegu ne, amma rayuwarsu yayi kyau, aka wayi gari suka zama limamai. Wa'ansu shegu ne, shegun shegu, amma suka tuba suka zama mutanen kirki, suka zama sarakai.
Sise.
Amma jiya ɗan iska ne, je ka bincika rayuwar shi, banzantaka daban-daban. Wani ma na iya zama ya ce ah, abin da muka yi jiya ba kyau, Allah ya yafe. To yanzu shi Walid bin Uqba shi kenan ya sanar fasiki, kai da an yafe maka, amma shi kenan tun da yayi so guda haka ne fasikanci na har mutuwa. Ka san bai adalci ba ko? Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a suna da ƙarfin hujjoji. Shi yasa yanzu ni da ku duka mu kaddara shine ba yafiyan Allah. Balantana ma ga aya zuwa gaba, Allah ya ce me?
Fallahu tabaraka wa ta'ala qala.
Allah subhanahu wa ta'ala na gaya muna cikin suratun Nur bayan da ya ce suratun anzalnaha wa faradna ko Har ya kai ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala taqbalu lahum
ولا
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Har Allah ya zo kai yana muna bayani ya ce wallazina yarmuna al muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
وليشهد عذابه. ما كان.
والذين يرمون المحصنات وإن ديكي باس da aiki yarmuna almuhsanat aikin su ne jifan matan da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba da zina. Mazinaciya ne, ta yi zina bai gani ba. Allah ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, bayan su yi wannan kazafin, yarmuna alqazf wa shatm wa sabb, bayan su yi wannan kazafin nan lam ya'tu bi arba'ati shuhada, fatan takurin ya gani yaushe ga bata yi mayafi ba ko kuma bata yanda hijabinta, shi ce mazinaciya ce. Ai rashin mayafi kuskure, rashin a rufe jiki kuskure, amma shi yana tabbatar da zina. Shi ka ce mazinaciya ne, lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Ko wata tana zaman zamanta ta take wani wrong turn, shikenan shi ka zo ka ce mazinaciya ne, ko kuka ce mazinaci ne. Allah ce lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Sa'an nan da suka yi wannan jifan, suka yi wannan kasafin nan, ba su zo da shaidu huɗu ba. Ya nake ta jin kap kap wuri na ne ko wurin Ustaz? Sai Allah ce fajliduhum 80 jalda. Duk wanda ya ce ma wani mazinaci bai kawo shaidu huɗu ba, a masa bulala daidai 80 80.
Allahu Akbar.
Kowane ne kai, in dai ka jefi wani da zina, ko ka zana batun zina da wani, ko ka kawo batun wani zina yadda kuke kawo Facebook, ai mun kama shi, ai kaza, a kawo faton nan. Allah ya ce in baka kawo shaidu huɗu ba, in mun same ka, ka sha bulala daidai 80. Ko ka gani karara amma baka da shaidu uku tare da kai, ka sha bulala 80.
Allahu Akbar.
Na gani wo, eh mun ji, wane ne shaidunka? In ka gani ba shaidu, kun san nake nema zip it, ka sa zip. She ka ce ni na gani wo, to mun ji, kai da wako gani? She ka ce ni da wani da wani. She muka ce to ba damuwa. She muka sa ka daki. Kai kana ba irin shaidun zaman zangon gaba ne, don shaidun zango munafukai da yawa na ciki, ba irin wannan ba ne. Shi yasa muna karatu ya kamata mu zo muku da yanda technicality abin ku gane. Sheikh Tawfik Allah ji kansa ya ce kun ga shaidan fato da shaidan video, ga su Alhaji Yakubu da su Alhaji Abdulmajid, su suka waye da karatun Sheikh Tawfik sosai.
Amin.
Yace shaidan video da shaidan fato bai aiki cikin musulunci.
Allahu Akbar.
Lokacin ne shi muna mamaki, video ga kanan video fato, ya ce Sheikh ya ce bai aiki. Ashe an iya fidda wani asaka ko ba ya video ana iya yanzu haka inda nake zaune ga kaga karatun ga an ya fidda kai na sa na Ustaz shi ke karatu. She kai kana ganin Ustaz ne, amma ba Ustaz, kana ganin Ustaz ne, ba Ustaz ba ne, ni ne. Shi Allah ya ce wastarhabuhum saharu a'yunan nas wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim.
Sise.
Bai aiki, ashe gaskiya ne. She muka saka daki, ka zo na gani yayi, na gani ta yi, sha saka daki. Da an saka daki ka koro magananka, sha aje ka gefe. Wa kuma ka ce ya gani, sha ce wani, sha kira ka kai mazo. Ku duka kun riga kun dace, kun labe wani ruka dace. In aka tambaye mu, mu ce mun gani a zakarin shi na cikin farajin. Ka san wannan simple ne ko? Shi yasa ka san za a tambaye ka ne ya ka gani. Kun gane? Shi yasa da ka zo shi mu fara tambayan ka, ha kai da ka ganin nan, wanga an tambaye shi wani riga ya sa. Shi ce Yellow. Shi yasa da kai ka zo shi mu tambaye ka wani riga ne. Kaga ba kai tunanin an tambaye ka rigan ba. Shi ka ce rigan nan bai sa riga ba, wanga kuma ya ce ya sa riga.
Allahu Akbar.
Shaidan ya fara rushewa kenan. Yanzu an fara build bulala 8 kenan.
Sise.
To ku ji, barin ba ku so simple ku gane. Wanga ya ce ni na zo na iske a zakarin na cikin faraji. Wannan ya zo ya ce ni ma na iske a zakarin na cikin faraji. Wannan ya ce na iske a zakarin na cikin faraji. Wanga shaidan gaban Umar kenan ake kafa shi. Shena huɗu da ya zo she ce ni da na zo yana sai huntu, ita ma tana kwance huntu. Kaga ina ne da kuma ce to magana ya kare tun suna silara ko? She Umar ya ce a'a, kai baka iske a zakarin na ciki ba. Ya ce a ni da labulen ya fita she na gansu ga sunan huntu. She Umar ya ce to shikenan, ukun nan duka a shimfida su bulala 80 80 80 80, kai kuma tafi.
Allahu Akbar.
Kun san me yasa Allah ya yi wannan? Yayi haka ne don ya kare mutuncinka da mutuncina. Manzo Allah na iya gaya ma wanda suka zo suka yi tuhuma, ya ce ba ku komawa gida ku yi nasiha, ku nemi tuba, ka ku bari in ji Allah ya fe muku. Amma mu ne muna cewa ah malam wani Allah zo ka gaya muna ya me fiye ma ruwa kaiwa aljanna ko wuta. Shi yasa wayanda suke jifan mutane, suna yi ma mutane kazafi, suna tuhuma mutane da zina, sawa'un kan Facebook kun gane ko kan WhatsApp kun gane, bulala 80 80 na jiran ku. Ku je ku ba da bayan ku a muku tun ba ga wutan jahannama ba. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء سلة مي فجلدوهم 80 جلدة. Bayan an musu bulala daidai 80, sha Allah ya kara musu ne wala taqbalu lahum shahadatan abada. Daga yau duk abin da za a yi cikin musulunci in dai shaida ne ka ku kara karɓan nasu. Na farko shaidan aure ba su yi, magana ya taso ba su shaida, komi ba su shaida ciki. Sai Allah ya ce kun gan sunnan wa ulaika humul fasiqun. In kuna neman fasikai cikin ku su kenan. Fasikai nawa ke cikin mu yanzu? Shi Allah. Tuhuman mutum kurna mai da kai fasiki, ba karɓan shaidanka. Kaga Allah ya ambaci mai wanga aikin fasiki, amma shi Allah ce mai illal ladhina tabu, amma in sun tuba, waɗanda za su tuba min ba'di zalik, bayan wannan laifin nan, wa aslahu, suka gyara aiki, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai.
Allahu Akbar.
Ashe ya kira shi fasiki kuma ya ce in ya tuba kuma amun jin kansa. Shi yasa muqaddara an ce ma Al-Walid ibn Uqba ko Al-Walid ibn Uqba fasiki, in ya tuba ba karɓan tuban shi. Kun gane karatu? Shi yasa bai Allah mu kiyaye. Akwai wanda ya zo wurin manzo Allah ya ce manzo Allah matana ta yi zina. Manzo Allah ya ce albayyina, kawo shaida kon maka bulala daidai gudu, ba maka bulala daidai 80. Ya ce manzo Allah na gani ne yanzu na gani. Manzo Allah ya ce albayyina, hujjoji ko dai ka sha bulala 80. Ya ce manzo Allah na gani. Manzo Allah ya ce ku mike shi. Za a mike shi sha bulala, shi aya ya fito daga sabka. Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum ko ولم يكن لهم شهداء فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Duk wanda ke tuhuman matan shi, duk wanda ke kuji, ku buɗe kunni kuji, duk wanda bai yadda da matan shi ba yana tuhuman matansa da zina, ba aure tsakaninsu ya kare.
Allahu Akbar.
Za a ajiye ka kai rantsuwa daidai huɗu, kai na biyar, ka tabbatar abin da kake tuhumanta da shin nan haka ne. Ita kuma ta yi rantsuwa ta tabbatar abin da ake tuhumanta da shin nan ba haka ba ne. She a raba ku aure, yaran da kuka haifu da ita duka ba yaran ka ba ne, za a dangana da ita da ku saura, she an kai gaba Allah ya hukunci. She an kai gaban wa? Gaban Ubangiji. Wallahi ni matana, wallahi kuma gari ya waye shiga daki kuma kulle. Manzo Allah yayi wannan ko? Shi wannan sahabi manzo haka manzo Allah ya raba su.
Ba ku aure. Yaran ko ba kira ba shegu ba ne. Za a dangana da umman ne, ba yaran ka ba ne, ko yara nawa ne ba naka ba ne. Ba ka zuwa kuma ka ce a'a wanga da wanga na wani, a'a duka ba naka ba ne. Duka ba an gama da kai. Kusan zango akwai magana ko?
Kato.
Shi yasa duk wanda suke shiga cikin magana aure, wallahi in dattijo zaka je batun aure, nasiyar da nake mai manya-manyan iyayenmu, in za ku je maganan aure, nemi almajiri yana bayanka, ku te ana faɗin yana ji, in kun kare shi ka kira shi, abin da aka koron da musulunci ya taɓa magana kai. Ba ku gani ba. In musulunci bai taɓa magana kai ba, ce Alhaji abin da kake faɗin gani ban ga wani abu ba, ce to ba da bari in je yi ƙoƙari na. Amma in baka yi haka ba, ka je ka yanke wani hukunci da ya saba ma Qur'ani da hadisi, gaban Allah shi kai bayani. Balle wanda ake ɗaukan phone, wallahi na gani ta ba mu dalilai mun gani cikin phone, ya ba mu dalilai mun gani cikin phone, sha kai me? Da wannan zaka hukunci, eh mun gani gashi nan an aiko mai, an aiko mata, shi zaka je kai hukunci da shi. Duba inda musulunci bi ban biurin ba. Sa hankali. Allah ya ce fajliduhum 80 jalda ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا نأكو وأولئك هم الفاسقون. سألت إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Shi yasa ma ka fito fili ka zo ka nuna a yi bayani a raba ko a zauna kama baki. Mun gane? Wani kuma shi ya sa wani ana tabi, wata ta sa wani ana bin mijinta, wani kuma ya sa wani ana bin matan shi. Don Allah wani wahala kenan. Ya za ka zauna da wanda baka yarda da shi ba? Ko dai? Ta sa wani ana bin matanka, bari gaba ɗaya. Ba ku dacewa kenan. Baka yarda da mutum ba, wanda baka yarda da shi ba ka ba shi kuɗi ya ajiye. In dai wanga ma ne, shi ne wanda ya daka da wanda baka yarda da ka ajiye ta daki, ko kuma baki yarda da wani ba kuna tare. Musulunci da ba yayi loud and clear kan komi. Shi yasa kan mu je kiyama mu kasance cikin wanda Allah ya ce wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Allah kiyaye. To muqaddara ma al-Walid ibn Uqba yayi laifi. Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di dhalika aslahu fa inna Allah ghafurur rahim. Insha Allah ce shi malam ya ce walau faradna,
ولو فرضنا أن هذه الآية
ya ce da muqaddara bi ma'ana tasliman jadaliyan anna hadhihi al-aya, cewa ita wanga ayan nazalat fil Walid ibn Uqba, ta sauka ne cikin al-Walid ibn Uqba. Na'am.
أليست له توبة؟
Shin bai shi bai da tuba ne? In yayi laifi bai da tuba ne? Akwai ne yanzu laifi nan za mu yi mu ce mai kai laifin ka gaba tuba. Wanda ya zagi Allah ma Allah ya ce in ya tuba ya yafe mai. Akwai abin da ya saura baya. Kowa na da tuba, matukan gargara bai kai ba, matukan tashin kiyama bai kai ba. Kowa na da me? Kowa na da tuba. Allah ya sa mu gane. Ja mu je.
أما شربه الخمر.
Malam ya ce to she muka ce to malam, kamar muna tambaya muna ce da malam ne yanzu mun claim shi batun in ja'akum fasikun. To giyan fa ai ya sha giya. Shi malam ya ce to yanzu za mu yi maganar giya.
فهذه أولا علمها عند الله تبارك وتعالى.
Ya ce hakikanin lalle ya sha ko bai sha ba, ilimin na wurin Allah. Domin wanda suka zo suka ce ya sha giyan nan, akwai malumman da aka yi bincike aka ce waɗannan mutanen nan su da kansu abin shakka ne. Su wane ne? Ahlu Kufa. Kun san wane ne mutanen Kufa ko? Ai muku bayani ahlu Kufa. Sa'ad ibn Abi Waqqas ahlu Kufa ko? Su ko da manzo Allah kenan she sun nemi wani abu sun shafa mai. Sai malai ce fa hadhihi awwalan ilmuha inda Allah.
لا تكذيبا لصحيح مسلم.
Malai ce ba barin ga muku. Ku sa hankali almajirai, domin nan babban malami yana magana da mu. Yace ilimin shan giya yana wurin Allah. Kuma ba na faɗi haka ba ne don karyata Imam Muslim ba. Domin sun ce kaga malam doktor ai ya karanta Imam Muslim, ya ce a ban karanta Imam Muslim ba. Abinda Imam Muslim ya rawaito haka ne, labari ne ya tabbata Imam Muslim ya rawaito wannan haka ne. Fahuwa
فهو قد جلد على الخمر.
ya ce lalle a ce an mai bulala kan shan giya na ya tabbata an mai bulala. Uthman ibn Affan ya yi ma Al-Walid ibn Uqba bulala.
Ya mai bulala.
ولكن هل ثبت عنه أنه شرب الخمر أو لا؟
Amma ya tabbata an gan shi gashi ya sha giyan ko bai sha ba?
هذا أمر آخر.
Wanga wani lamari daban ne da muke so mu yi magana kai.
فالوليد بن عقبة لما كان واليا على الكوفة
Walid ibn Uqba lokacin da yake gwamna daga Kufa,
خرج اثنان من أهل الكوفة إلى عثمان بن عفان.
mutanen Kufa, ba Makka ba, ba Madina ba, ba Sham ba, ba Basra ba, ba Iraq ba, Kufa, Kufa. Ana iya wani yayi shaida a ce inda wani ne a ba problem, amma da ka zo ka ji an ce wani, ka ce wani yayi magana, wani, don Allah ku aje magana gefe. Wanda suka yi wanga shaidan mutanen Kufa su biyu suka hau abin hawa tun daga Kufa har Madina suka zo gulma. To
وقال له
su ahlul Kufa ko?
نعم، وقال له
Wa qala lahu, suka ce
رأينا الوليد بن عقبة صلى بنا الفجر وهو سكران.
Usman na Madina yana masallaci, shi suka shigo suka ce Usman mun zo wurinka ne. Ra'ayna al-Walid ibn Uqba, mun ga Walid ibn Uqba salla bin al-fajr, yayi sallan al-fijri da mu, wa huwa sakran, ya bugu. Bi ma'ana ba mu ga shi na shan giya ba, mun ga shi me ya bugu. Aha.
قال أحدهما
Shehu Usman ya tambaye gudan, kai ya ka gani?
رأيته سكران.
Yace na gan shi a maye, a maye, maye. San da mai giya ke yana haka. Ya yi lagas. She gudan fa, she gudan kuma ya ce
وقال الآخر رأيته يتقيأها.
ni dai ban ga yayi maye ba, na ga yana aman giyan ne. Shehu Usman ya ce,
فقال عثمان ما تقيأها إلا بعد أن شربها.
Shehu Usman ya ce musu, ya ce abin da kaga ana aman shi an sha kenan. Usman ya fari mai haka. Ya ce in da ka ce ya sha, ce ya sha, domin tun da ka ce mutum na aman giya, don Allah in baka yi aman giya ba, in baka sha giya ba, ka yi aman giya. Shi yasa kun tabbatar, suka ce mun tabbatar.
وكان علي رضي الله عنه حاضرا،
Ranar da ake wanga jawabin ga Ali na wurin,
ومعه الحسن بن علي
Alhassan dan Ali yana wurin,
وعبد الله بن جعفر رضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين.
Abdullahi bin Jafar na wurin. Dukkansu Allah ya kare yadda a kansu, Allah ya yarda da su, ya kare yadda a kansu.
Amin.
Suna zaune aka kawo labarin ga Uthman. Me Uthman yayi?
فأمر عثمان بجلد الوليد بن عقبة،
Nan da nan Uthman ya ce Walid ibn Uqba zo a ja kawo mishi. Wato in na ce Walid nan gwamna kenan, Uthman ya bashi takarda je garin ga gaba da su kai ne shugaba. She mutane biyu suka kawo labari kamar shugabanmu ya sha giya sannan asuba kaza kaza. Uthman ya ce a je a kawo min shi, da aka kawo shi.
ثم عزله عن الكوفة.
Uthman ya ce Walid, labari ya zo ka sha giya kuma sun tabbatar min ka sha, kujeranka na tube ka kai, daga yau kai ba gwamna ba ne. Sannan me?
ثم عزله عن الكوفة.
Azalahu, she fidda shi kan kuje, ya fidda shi kan jagorancin Kufa, ya ce daga yau kai ba jagoran Kufa ba ne.
ولكن
Malam ya ce walakin amma
شكك بعض أهل العلم في شهادة الشاهدين.
mutane biyun nan, wato abin da nake son ku gane, labarin ga ya tabbata, abin ya tabbata, an mutane biyun sun zo ya tabbata, an fidda shi ya tabbata, an mai bulala ya tabbata, amma wanda suka zo da maganan nan su biyun nan, malumman tarihi duka sun yi shakkan su kamar mutane ne sai gumammun mutane ne tun da safe. Shaidan su nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, shine malam ke faɗi, Allah kurin ya sani, shi mun je kiyama. Mutum ya maka, ya zo ya lauya maka karya ko ya lauya maka magana, aka gina kai, aka yi abun da aka yi duk baki dai na hukunci, amma zai karya ne, shi an je gaban Allah. Wanga abin yana faruwa, manzo Allah in an zo da magana gaban shi, in ya ba mutum gaskiya, in ya tashi yana jin daɗi, shi manzo Allah ce hey zo fa, kaka ji don na baka gaskiya yana nuna kana da gaskiya. Zai yi da ka zo ka yi magana mai daɗi, yi mai kama da gaskiya, ni ma da na auna shi na ga gaskiya ne, amma ina iya yi hukunci kan wani ya yi ƙarya amma in ba shi gaskiya, gobe kiyama Allah ya hukunta shi. Shi yasa ba don manzo Allah ya baka gaskiya kana da gaskiya ba, ya ji maganan ka ne ya auna ya baka gaskiya. Shi yasa ana iya ba mai karya gaskiya, shi an je kiyama sannan a gane wa ke da gaskiya. Shi yasa Da wayannan suka zo wurin Uthman bin Affan suka ce lalle Walid ya sha giya, ai shaidan su ne Uthman ya doke wannan hukuncin ko? Amma gaskiyar magana yana wurin wa? To shi ma nake son mu gane na abin da suka faɗi game da shin nan, she an kai za a san gaskiya, amma labarin ya me ya auku. Na'am.
ولكن هل كان الشاهدان صادقين أو لا؟
Amma kuma dai su wanda suka yi shaidan ya sha giyan lalle masu gaskiya ne kuwa? Wa zai ya tabbatar? Shi Allah.
من أراد التوسع في هذه المسألة
Allah ce almajiran da ke zaune nan wanda ke son ya je ya duba wanga mas'ala ya je cikin littafin da ake masuna
العواصم من القواصم.
Al-awasim min al-qawasimi. Al-awasim min al-qawasim littafi ne na babban malami mu da ake masuna Ibnul Arabi. Ibnul Arabi. Akwai Ibnu Arabi, akwai Ibnul Arabi. Ibnul Arabi malamin sunna ne mai aqida, ya buga littattafai, ya buga littafi wurin difa'in sahabbai. Amma Ibnu Arabi mulhidun kafirun mushrikun. Shi yasa akwai Ibnu Arabi, akwai Ibnul Arabi. Abin da ke bambanta su biyu, Ibnu Arabi, Ibnu Arabi shine da me alif wallam. Wanga Ibnu Arabi, wannan kuma me Ibnul Arabi. Shi Ibnul Arabi shi buga littafin Al-Awasim min al-Qawasim Adh-Dhabb fi Adh-Dhabb an as-Sahaba. Malam ya ce duk wanda ke son ya ji cikakken labari cikin almajirai talibai, don mun yi faɗi wani baka taba ji ba ko she ka zana, in ka zana ka koma cikin kwamfutan ka, ko ka koma cikin labin ka, ko ka koma cikin phone ka, ka buga ka ji cikakken labari. Abinda muka fari cikin 1 minute nan, ka je ka duba ka ji, ka ga karin bayani, karin bayani kana gani. Na Allah ya sa mu gani.
بتحقيق محب الدين الخطيب.
Malam ya ce ka je ka duba kuma ka doki tahqiq nawa?
محب الدين الخطيب.
Na'am.
فإنه طعن في شهادة الشاهدين.
Yace shi wanda ya tahqiqin nan, wanda suka yi shaidan nan, ya yi bibiya, ya bibiya, ya bibiya, ya bibiya. Malamin da ya yi tahqiqin littafin, shi Muhibbuddin kenan ko, ya koma baya, ya bincika, ya bincika su mutane biyun nan, ya koma har cikin tarihi, ya je ya bincika su, ya bincika su, ya tabbatar mutanen banza ne, makaryata ne. Kai mamakin Ahlus sunna, binciken su duk baki ne don su kare mutum. Ahlus sunna in kun lura da karatun, binciken da ake maluma Ahlus sunna ke duka a share ma mutum laifi. Amma shi'a ya za a yi a shafa masa habi kashin kaza? In kun lura karatun Ahlus sunna duka a wayi gari ka a shafa ma Abubakar laifi, Umar, Uthman, sahabbai. Amma an shi'a famansu da buga littattafansu, Umar yayi kaza, Abubakar yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi yasa kai duba rayuwanka, wani rayuwa ne kai kullum an yi kaza, an yi kaza ne, ko dai kullum ana ganin ka kana kare mutunci ne. Shi yasa akwai wanda za ku lura da su hatta cikin zamantakewa mu, kun ga cikin tafiyar mu samari da ke tashi manya, ka lura da wani in zai fira, ku ta duban firan, akwai wani trending firan shi kullum yana ba da caji ne. Kullum wani yayi kaza, gobe kuma su wani baka ci ba, ya kama ba da caji kenan. Ku lura da wani kuma shi kuma yana zaune da an ce wani ya kaza, shi ce habba habba malam jama'a ku kullum kaza, shi dai yana kare mutunci ne. To wurin kuke gane mutanen banza cikin ku da mutanen kirki. Wallahi duk wanda ke ba mutane uzuri, to haka za a ba shi uzuri ranar mutuwar shi, haka za a ba shi uzuri wurin fidda rai, za a ba shi uzuri cikin kabari, za a ba shi uzuri gaban Allah.
Allahu Akbar.
Don ya ba mutane uzuri, ya ba su benefit of the doubt. Abinda kai ma mutane shi za maka. In kana ba da excuse ne, kana kare mutunci ne, kai ma aka Allah zai ba da excuse, ya baka excuse, ya kare mutunci ka, haka samu gidan aljanna. Amma ka ce kai bakinka scorpion ne, bakinka poison ne, kai poisonous, slow poison. Ko me zai fito bakinka danger ne. In magana ya fito bakinka wannan kuka. Akwai wanda yayi magana akwai wani gida ba kwana, don ya jefa musu ne, ya jefa musu maganan bakin ciki. Akwai wanda ke maganan da zai sa wani bai cin abinci wannan ranar. Akwai wanda ke maganan da zai kai har wani ya rataye kanshi. To yanda kai ma mutane ka gan shi tun nan duniya har gobe kiyama in baka tuba ba. Wallahi ka gan shi. Yasa zaka ga mutane suna girbe abubuwa, shi kana mamaki me ke faruwa. Je ka bincika rayuwarsu, abin da suka kulla ne shi suke gani. Kulla alheri ka ga alheri. Mun gane ku? In ka Alheri kaga alheri. Sannan in ka hada sharri, to sharri na duk abin da ka kulla na sharri, na rantse da Allah shi zaka gani har gobe kiyama. Sai sa Allah kare mu baki ɗaya. Sai sa Ahlus sunna wal jamaa su ne aqida ingantacciya wanda kullun suna faman kare mutuncin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ustaz Jamuji.
وبين أنهما ليس من الثقات.
Malam ya ce malam ya yi bincike, ya bincike, ya tabbatar ba mutane ne wanda yake thika suna da yadda ba. Na'am.
وإن ثبتت فهذه ليست بمطعن على عثمان.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mu tabbata Walid ya sha giya. Aka zo aka ce Walid ya sha giya. Uthman ya kawo shi ya bincike, shi ya sauke shi, ya shimfide shi masa bulala. Don Allah in ma za a yi magana me za a ce? Jinjina wa Uthman za a yi ko zargin shi za a yi? Jinjina wa za a yi, yabon shi za a yi. Duk da cewa Banu Umayya ne, duk da cewa shi ya sa shi aiki, duk da cewa yana favor due interest Usman, wannan bai sa Usman ya gani ya masa hukunci ba. Mutane nawa cikin presidentin ku nan akwai NDC da NPP ko? Mutane nawa ne kuke kai karan minista yayi sata, barawo ne, gashi ana kallo wanda sun je sun kawo wani deal na sata ne, an tabbatar wayan ga barayi ne, amma shiru, president bai komi, kuma kuna bin su. Shi a cover. Shekarun jaga ba wani an kawo ne jafa ba, ko ba kawa an bincika an tabbatar sata ne, amma me kuka ji? Shuru, lafiya, wai ofasin shi ne, dangin shi ne, kaza, ko ba ka? Zamanin John Mahama ai an yi abubuwa da yawa, ko ba ba a koma su ba. Wa ya kama ministan shi ya kulle? Mutane na suka kama ministocin su suka kulle? Babu, babu, babu. Shi dai Rawlings ma za mu dan ce kamar yayi ƙoƙari. Shi an kawo labarin ya samu labari, ya san za kai ka kotu, duk wani bata lokaci ne, duka yake maka. Duk wanda ka ga ya ma Rawlings ta waye cikin tafiyan Rawlings nan, yayi shegantaka ne. Rawlings yayi maganin shi. Su Obed Asamoah ga duka siya. Obed Asamoah ya tara kuɗi har yana funfuna. Abin da sa Rawlings ya mai abin da mai kenan. Shi wanga akwai wani minista mai ma Rawlings baban nan, E.T. Mensah. E.T. Mensah shi ne baban Rawlings. Rawlings ya zo ya ga mahala abubuwan da ya yi, ya kukwashe shi da mari. Aka ya yi shegantaka, Rawlings ya faffasa mai idon shi. To kaga shi ya ƙoƙari ko ne. To don Allah, Akufo-Addo ko John Mahama ko Atta Mills, waye wannan? Shiru. Kowa na cover ministan shi, amma kuna tare da su. Amma Uthman bin Affan an ba shi labari ministan shi, governor shi yayi laifi, ya sauke shi mai bulala. Kun gane da karatun ke tafiya? Kowa na favor ne, kowa na favor dan wanshi, kowa na favor dan wanshi, kowa na favor ministocin shi. Aka ga minista na sata, yayi sata, yayi sata, yayi tsata, yayi tsata. To kaji ko? Ko ashe kun sabi da ake yi? Da magana yayi yawa sha yi reshuffle. In Ashanti region suka sa mai kafa sha kai shi Northern region. Ni ba na faɗi, wani ya faɗi na wai reshuffle. Uthman ibn Affan ya sauke shi, ya mai bulala. Don Allah in za mu rubuta wanga maganan cikin tarihin Uthman, ba za mu yabe shi ba ne? In dai ba mu yabe shi ba, ba mu zarge shi. Amma 'yan shi'a shi suka mai da shi zarge, wanda ya nadamma ya taba wani fasikanci, wanda ya nadamma ya taba shan giya. To ya aka kare?
فقد ثبت عنده بشهادة مسلمين أنه شرب الخمر.
Ya tabbata a gun Uthman da shahadan musulmai biyu ya sha giya.
فجلده وعزله.
Shi mai bulala ya sauke shi.
فهل أخطأ عثمان؟
Shi wanga Usman ya kuskure?
واقع الأمر أنه
Kamar muna tambaya 'yan shi'a, yan shi'a, come on, still muna son ku faɗi wani me kuke so mu gaya muna, ku gaya muna don ga labarin. Yabo ko zarge? Kamar mutum bai son ka, in mutum bai son ka ba kyau. Duba kowane hanya ya bi ya fito da kiyayyanka. Ustaz, Muje.
واقع الأمر أنه لم يخطئ.
Malam ya ce in da mu duba abin yanda yake, Usman bai kuskure ba.
بل هذه منقبة له رضي الله عنه.
Malam ya ce bal hadhihi manqaba. Bal hadhihi me?
منقبة له رضي الله عنه.
Malam ya ce bal hadhihi manqaba. In an ce manqaba, ai bi ma'ana manqaban nan jam'u manaqib kenan. Jam'in sa ne me? Manaqib. Wannan kaman aiki ne mai mutunci, mai daraja. In an ce manaqibu fulan, fadail. Wanga man za mu kawo cikin tarihin Usman, za mu kawo ne cikin falalan Uthman. Alakan shi da gwamna da abutan shi bai sa ya hana shi ganin kuskure ba. Ya ga kuskuren har ya tube shi mai bulala. Shi yasa wannan ke nuna Usman mai adalci ne. Ko da kana kusa da shi, in kai kuskure shi ya yin adalci. Manzo Allah ce law anna Fatimata binta Muhammadin sarqat, na ransa da Allah da Fatima yar Muhammadu da ta yi sata, labari ya zo gabana ta yi sata da hujjoji, shi na fi da hannunta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adalci ke. To wai me?
فقد عزل وجلد
Ya sauke shi,
وجلد قريبه
yamma yayi ma danwan shi makusanci bulala, sannan kuma wanda yake wali ne, gwamnansa ne mai bulala, sannan bai wani lam yu'abihi lam yusamihu, bai mai musamaha ba, bai ce kai dan wana ba ne, kai dai abin nan, kai dai je gida, na fidda kai kuro.
وواليه ولم يحابه.
Ai ka san ya iya ce Walid na sauke ka je gida. Aha, ya sauke shi mai bulala kuma. Ka san adalci ya kai da kai. Shi yasa Allah ya ce wa'annan mutane na radiyallahu anhum wa radu an.
وهل الوليد ابن عقبة معصوم؟
Yace muqaddara kuma Walid ya sha giya, masumi ne. In an ce masumi, wanda Allah ya bashi wani nahura, wanda Allah ya bashi wani tsinadiri, bai laifi. Sahabi bai laifi, yana laifi. Malai ya ce da mu fara karatu ma wa nahnu, mu kuma mu tun yi bayani
وقد ذكرنا في بداية كتابنا أننا لا ندعي العصمة في أصحاب النبي.
cikin farkon wangan littafin mu Ahlus sunna ba mu da'awan sahabbai ba su laifi. Mun tabbatar suna laifi kamar da kowa ke laifi, amma Allah ya yafe musu. Mun tabbatar. Shi yasa wannan ko yana daga cikin laifin. Ai zamanin manzo Allah ba sha giya ba, an sha giya aka bugu. Har Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Sun sha giya ne suka bugu, aka yi kabbara, aka ce wani ma riƙa shi da yayi, wani kuma ya juya kuliya ayyuhal kafiruna. Shi labari ya zo wurin manzo Allah, an sha giyan fa cikin sallah kaza. Shi Allah ya sauko da aya la taqrabu salata wa antum sukara. Daga yau har yanzu ku sha giyan, amma in da ku kusa, in lokacin sallah ya kai, ka ku kusa da sallah in dai kuna cikin maye. Don Allah ba su yi laifi ba, ai kuskure ne, amma Allah ya samu hankuri ya ƙyale, ya ce to na ba ku dama daga yau a sha giyan, amma ka a zo sallah. Shi sa bai su jira in kamar misali sauran 1 hour a yi sallah ba shan giya. Shi misali kamar misali in an sha bayan sallah, mutum ya iya da ya kare sallah suwa shi ya buga. To ka san daga sallah suwa sallah zafar da ai ya fita idon ka ko in ji a santiwa a tituwa ne so, to lokacin shi je yi sallah. Amma kamar dab da sallah, kamar wurin 10 minutes 20 minutes a yi sallah, ko ga sallah kana kallo, ala taqrabu salata wa antum sukara. Sannan aka zo kuma malam aka shan, aka yi wani abu daban. Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun.
Allahu Akbar.
Kaga nan ga fahal antum muntahun nan ba tambaya ba ne, ai intahu. Kamar da Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, ba yana cewa ku yi hankuri ba ne, yana ga muku ja'alna ba'dakum li ba'din fitna isbiru. Ku tambaya duk malumin larabci sun ga mu. Shi sai yana da kyau ka san larabci, ka san lugar larabci, dole ne ka iya larabci sannan kai wanga duka.
Sise.
Shi yasa cikin ilimi, rukunin ilimi na Arabiya shine larabci. Hatta maluma hadisi, ar-riwayatu bil ma'na yana daga cikin ka'idodin riwaya bil ma'na, ka san ka'idodin larabci yadda larabawa ke shiba maganarsu, sannan ka zama mai rawaito hadisi da ma'ana.
Don baka fahimci ya zaka rawaito da ma'ana. Don Allah yanzu haka na yin tashi kai saye wa zani ko wani kwatkwali na magana fasarawa. An ce kai malam yau ba lafiya fa. Ko dai don ban sa abin da ke tafiya ba. Ko da ni ba barbare ne, in ban koyi barbaranci ba na yayi. Yanzu haka ko zan kashe ka ni ban sani ba. Yanzu haka da ce min zo in kashe ka, shaidan ta cewa ya manan shi kuma an zo in kashe ka ne. Shi yasa ya kamata larabci a gane, a gane almajirai kowa ya fahimci larabci sosai, sannan ka yi me, sannan ka dukufa cikin wanga ilimin. Shi yasa wanga magana abin da ake nufi kenan. Me Allah ya ce na kuma? Me malam ya ce muna? Wa kad zakarna fil bidaya.
وقد ذكرنا في بداية كتابنا.
Mu yi bayani tun daga farko cewa annana la nadda'i al-ismata fi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam.
في أصحاب النبي
Sai malam ya ce me?
وقد وقع في زمن عمر رضي الله عنه شيء من هذا.
Sai malam ya ce in dai ma kuna son ku ba
وليد.
Kuna son ku ba Uthman caji kan Walid don wanda ya nada shi ya sha giya. Shi dai zamanin Umar ma ya taba nada wani shi ma ya sha giya. Nashi ma ya fi na Walid. Ustaz wane ne?
حين شرب ابن مظعون الخمر.
Wannan Kudama kenan ko Kudama ibn Maz'un, Abu Amr, Kudama Abu Amr, Kudama ibn Maz'un al-Jumahi.
نعم.
Shi sha wanga giya daga Bahrain, shine shugaban Bahrain. Kuma shan giyan nan ya sha giyan, Umar ya aiko aka kirawo shi zo. Umar ya ce Abu Amr Kudama ibn Maz'un al-Jumahi wali Umar, na samu labari ka sha giya. Yace ƙwarai na sha sosai. Umar ya ce me yasa ka sha giya? Yace Allah ya gaya muna cikin suratul Ma'ida, laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihat thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin.
Allahu Akbar.
Shi yasa na sha giya aya na kenan. Kun san ma'ana aya? Akwai lokaci ko sabon sati. Ma'anan ayan shine Allah ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun, wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari babu laifi a kansu cikin wani abin da za su sha na giya. In dai matuka sun ji tsoron shirka, ittaqaw, sun bar shirka, sannan wa amanu suka yi imani suka aikata nagari, sannan suka yi takawa, suka yi imani suka aikata nagari, suka yi takawa suka kyautata, ba laifi. Ce a mun je jihadi muka yi kaza muka yi kaza, giya kaɗan.
Allahu Akbar.
Umar ya ce kai, Umar ya ce kai, ya ce eh, Allah ce laisa alal ladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu. Na giya an yi imani, an yi tahajjudi, ya ce na yi tahajjudi, na yi sallah, na yi jihadi, na yi kaza, shi na dan kurba kadan. Allah ce laisa alal ladhina amanu
Allahu Akbar.
ba laifi. Umar ya ce da Umar ke mai magana yawan ga Umar ya ce ajibu rajul, kuma shi jawabi, kuma ya raddi, shi kowa ya shirin. Umar ya ce Abdullahi bin Abbas rudda alaihi. Abdullahi bin Abbas sai mai raddi. Shi Abdullahi bin Abbas ya ce buɗe kunninka ka ji,
Allahu Akbar.
buɗe kunninka ka ji. Shi yasa kun ga ina ce muku kuyi ƙoƙari, manyan mu ina kara gaya muku don Allah, in zaka ji wani maganan da yana da alaka da addini, mun gane ko, yi ƙoƙari samu almajirin da ya kada da shi kan malam zo kar ka ne, wallahi komai ka ya kyau baka kuskure. Umar ya ce Abdullahi bin Abbas ba shi jawabi. Shi Abdullahi bin Abbas ya ce buɗe kunninka ka ji. Bayan da Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. سبسك انتهينا انتهينا انتهينا.
Da an gaya muna ga illolin shi, gashi gashi gashi, mun bari ya kare. Da suka yi wanka, domin mashayin giya yana wari, kun gane, jikin duka na warin giya, yana magana maka kana jin kai. Suka wanke baki, aka yi komi, abin ya fita idonsu. Shi suka je wurin manzo Allah, an cika masallaci, suka ce manzo Allah, mun ji muna da tambaya. Gabanin ayan da ya sauko, akwai wanda mu da su muka je jihadi, suka yi hijira, muka yi jihadi da su, suka yi kaza, sun sha giya kuma suka mutu gabanin ayan da ya sauko, ya hukuncin su yake wurin Allah? Amu mun sa'a muna raye, aya ta sauko mun tuba ko? To wanda suka sha giyan suka mutu gabanin wanga bayanin ya zo, ya namarin su yake? Sha Allah ya ce ma Jibril koma gama manzo Allah ya gaya musu, laysa alal ladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma ittaqaw ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Allah ya ce da Annabi Muhammad gaya musu kan tambayan da suka yi, ƴan wayensu da suka tun sha giyan suka mutu da jihadi da komi, sun yi aikin Allah, sun yi jihadi, suka yi kaza, amma sun sha giyan. Sha Allah ya ce in dai lalle sun yi imani suka aikata aiki na kirki ko, to ba laifi akan ba wani laifi kansu cikin giyan da suka sha suka mutu, ni Allah na yafi. Sha Abdullahi bin Abbas ya ce ba da kai ake ba, ana magana da wanda suka sha giya suka mutu, kansu ayan ya sauko.
Allahu Akbar.
Umar ya ce kaji, ya ce naji. Umar ya ce na sauke ka.
Sise.
An ce ma ya sha bulala. To bayan Allah, na Uthman da na Umar ga wanne ma ya fi zafi? Na Umar ya fi zafi, domin shi ya sha ya nemi aya ya tare da dalili. Shi sa in ma za zargi wani, ko barin ja muku fa, shan giyan gafa ba zamanin Umar kurun ko Uthman bo, zamanin manzo Allah akwai wanda ake kiransa Abdullahi ibn Himar. Wa alaikum salam. To ku zauna mana. Eh, ku zauna. Ha. Shi Abdullahi Himar ga yana daga cikin wanda suke yawan yi ma manzo Allah fira, suna sha shi dariya. Yana iya zo gaban manzo Allah ya bugu. Manzo Allah ya ce kai Abdullahi yau ka bugu. Shi manzo Allah ya ce kuma ya bulala. An mai bulala an kare shi kuma ya komo su ci gaba da fira.
Allahu Akbar. Sallallahu
Ya kuma komo wata rana ya bugu, manzo Allah ya ce a mai bulala. Aka mai bulala. Ya kuma je ya kuma komo ya bugu, aka mai bulala. Shi yasa bai suka ce kai wanga dai dan iska ne, wani tsinanne ne, kullun ka sha maka bulala. Manzo Allah ce kai ku sa hankali, wanga na tabbatar tun nan har kiyama yuhibbu Allah wa rasulahu.
Allahu akbar.
Masoyi Allah ne da manzo Allah. Ashin da Usman yayi haka, da ba kyau. Ba addini mai ban sha'awa kamar addinin musulunci. Ba ga abin ya ba ku sha'awa ba. Ahlus sunnati wal jama'a. Fabayyana lahu Umar as-sawaba thumma azalahu radiyallahu anhu. Fa ha'ula'i wulatu Uthman. Allahu akbar. Shi sa sabon sati kanun labarai. Abu Dhar. Wai aima Abu Dhar shege bulala. Aka kore shi Madina. To karatu mu sabon sati kenan.
Insha Allah.
Shi sa za mu zo mu gani haka ne ko ba haka ba ne, akwai inganci ko ba inganci na ustaz. To naji Allahu akbar. Kaga na ce ma ustaz ya tuna min wani siminti 10 da damu sai ma masallaci. Za mu wata guda kenan. Suka ce malam cikin masallacin mu ya tuttone malam ba dama nan ga dogon balai. Akwai wani masallaci na dattawan mu ne, mu da su muke wa'azi muna kai kawo. Suka ce malam cikin masallacin ba dama, muna neman siminti 10 mu gyara cikin masallacin. Kullun na manta. Sai na ce ustaz ya tuna min siminti guda 40 CD ne. To kaga wanga da mutum guda kurun ya yayi wannan 40 times ikon Allah. Ya kai komi kana son ka Abu Waqqas ya ce malam kaka yi magana, ni na doki nauyin simintin.
Allahu Akbar.
Akwai ta bawin Allah tana kwance Korle Bu, mu ne. Wancan sati aka zo nan ba ta da lafiya, muka aika wannan gaishe su, nuna jin ya shige su ƙwarai. Wasu abokan namu ne nan. Eh, duba ku je waje ku yi firan, kun kare ku zo kaji ko kun kare firan. Okay. Shikenan malam tana kwance Korle Bu, muka ba da kuɗi 1000 Ghana cedis, aka kai ta, aka yi komi, aka kare. Labari ya zo kidini ne koda, amma nata sai Allah ya sa aka yi dan sa'a, daga Korle Bun suka transfer ta suka kai ta 37. Shi suka aiko muna suna neman 4000 Ghana cedis, domin kodanta guda da ya sauran nan akwai dabaran da za a yi a tsirar da wannan kodan. Amma muka ba da 4000. Yariyan na kuka, na ce nawa ne, ba ta faɗi. Na ce nawa ne, ba ta faɗi. Ta ce malam kuɗin na dewa. Na ce nawa ne, ta ce malam 40 million. Na ce wallahi sauƙi ne.
Insha Allah.
Domin in ana bayanin kidinin nan ba batun 4000 ba ne, $40,000, $50,000, ko ba ka ba? She muka samu wanda yanzu daga 37 in an ba da 40 million ta samu lafiya da ikon Allah, in Allah ya ga dama. Da Allah me muke jira? Mu yi ƙoƙari mu taimaka mata ta samu lafiya. Kuma da zan kira sunan wannan bauyan Allah da wanda yake mijinta ne ya rasu ya batta, daga dangantakan da ta fito ciki, wallahi wani ya ce malam bar magana ni na biya.
Allahu Akbar.
Domin akwai wa'ansu baka tunanin sun zo neman taimako. Eh wallahi wallahi akwai wa'ansu baka tunanin sun zo neman taimako, amma in yayi shirun ya cucu. Shi sallah ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ce taimakon nan wanda nake son ku ba da waɗansu talaka wanda ba su iya zuwa su buɗe baki su ce ku ba su. Yana jijjiki, yana jijjiki, amma ya buɗe baki ya ce Anas ko Alhaji don Allah a taimaka min, yana bashi kunya. Ana son mu da kanmu mu duba mu bincika mu ga kai wannan ya cancanci a bashi a bashi. Lisa'ili wal mahrum, ai wanda shi ya haramta ma kanshi, bani bani, ina bashi kunya. Wani da bani wallahi shari'a je lahira. Wani kuma ya iya ji zafi, ba mai bani bani ba ne, amma abin da za yi cikin minti ɗaya na roko ya doki shekara guda sannan ya ce a bashi. To ire-ire su kenan. 4000 ma suna tsoron su gaya muna suna neman 4000 wurinmu. Na musu alkawari na ce mun ba su kuɗin.
Insha Allah.
Dalili kuwa don yadda kuke ba da taimako yana da ban mamaki. Sai ka ce mala'iku ke saukowa suna taimako cikin Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Wallahi yana da ban mamaki. Lamarin Darul Hadith na da ban mamaki ƙwarai. Lokacin da muka ce a taimaka ma wani, she kai mamaki. Ana taimako har da styles.
Sise.
Wallahi. Kuma bai da jiya ko shekaran jiya ko yau. Ko da za mu gama ga kuma zan kafa teburin ce a taimaka wani ya bayar.
Insha Allah.
Ana iya wani ya kira ni fa malam taimako kaza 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 nake so da nake ji kaza kaza, amma na samu labari ko an bayar, shan ce eshe ce duk da shi ni ma na bayar.
Allahu Akbar.
Kun san nace akwai styles ciki ko?
Sosai.
Ku taimaka mata tana kwance, kuɗin nan ba za ta ci ba ne. Ita da kanta an kawo kuɗin a biya mata buƙata ba ta san ai wani abu ba. Tana kwance ba batun ci ba batun sha. Yanzu haka akwai mashin da za saka ta ciki daga 37. A yi wannan bincike sannan a mata jinya. Saboda Allah, wanda ke neman lafiya, wanda ke neman rufa asiri, wanda ke neman taimako, wanda ke neman Allah ya sa ma arzikinsa albarka, wanda ke nema wurin Allah nan duniya biyan buƙata, gobe kiyama aljanna, don Allah taimaka ma wanga tsohuwan, kai ma Allah ya taimaka maka. Saboda Allah ina roƙonku, mu da muke masallacin mun fi 40 ko dai ko ba mu kai 20 ba ko
Sise.
to 40 40 In na ce 40, kun san dabarar da nake son yi. 100 cedis, 100, 100, 100 daidai 40, bukata bai biya ba. In mu 80 ne, shan yi nawa? 50, 50, buƙata ya biya. Shi sa tafiyan mun nan ku ne jama'a, ku ne tafiyan. Shi sa Allah muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina neman wanda zai buɗe mana ƙofa da 100 Ghana cedis. Da na samu wanda zai ce malam, wa alaikum salam, 100. Okay, ga wani ya buɗe mana ƙofa da 100 Ghana cedis. An buɗe mana ƙofa da 100 Ghana cedis. Yanzu sauran mu 39 million. Monday. To Allah kai mu. Allah ya sa ka bayar sannan ka mutu. Ai Monday problem ne ko? Yanzu Allah kure Sunday zai kai Monday. Yau Saturday ko? Saturday, Saturday, Sunday, Sunday, Monday. Oh, shi wanda Allah ya ga dama. Shi sai Allah ya sa ka kai Monday. Ka wuce ma. Ka kai fushi kaji. Okay, to shi. Shi sa don Allah wani ya doki nauyin ta mu tashi karatu. 4,000 Ghana cedis. 4,000 Ghana cedis. 40 million. Duk wanda ya taimaka mata Allah ka taimaka mai. Wanda zai rufa mata asiri Allah ka rufa mai asiri. Wanda zai ɗauki nauyinta Allah ka ɗauki nauyinsa tun nan duniya har gobe kiyama. Yanda kuke taimakon ba ku gajiya, ba kosawa, ba ƙananan magana. Mu kullum muna addu'a duk mai ƙananan magana Allah ya sige shi. Kamar yanda in za a girka wake, in za a dafa wake, kun ga da iyayenmu ke fidda duwatsun nan, ta haka muke roƙo Allah, Allah ya fidda kai cikin tafiyan. Domin in kana ciki wake cin shi bai daɗi. Da gwamma ko. Okay. Shi yasa Allah ya taimaka. Wanda ya taimaka Ubangiji Allah ya taimaka masa. Na gama ku da Allah 40,000 ga ko 4,000, 4,000 ko 40 million ga wurin wani ba komi ba ne. Wurin wani cikin fi ne. Wurin wani naman da za a ci abinci da shi rana guda kenan. Wani kuma wurin shi kyautan da zai ma wata abuyan shi kenan. Ya ce an baki. Wallahi akwai wani ban son kira sunan shi, na san yana kallo na yanzu. Don mu da shi muke karatu, nan na gani shi. Ya ce malam na je na karbo abu kaza. Na ce ko eh she. Na ce to ya aka yi? Ya ce wani da na karbo na kai mai. Wurin 50,000 fa. Aka karbo aka kai ma wani dattijo cikin manya-manyan yan siyasa. Na ce ya aka yi? Ya ce yadda na kawo kuɗin, ya kuma ce wanje ya kira wata Abigail. Fa kuma Abigail wai. Babu, ya ce babu da kai mata kawai. Yana dariya kuma. Yana dariya, hankali shi kwance. Ya ba Abigail 50,000. Ga ya sunan shi, ga Hausa a daidaita sahun shi ya bace. 10,000 kurin yake so. An ba Abigail 50,000. Allah saba sunanta sosai na kira ba. Kai zama min damuwa. Don ba su ganewa ne. Allahu akbar. Allah iya muna, Allah rufa muna asiri. Yau akwai wani babban mutum da muka je muka zauna da shi muka mai nasiha. Kun gane? Ba nasihan wasa muka yi ba. To da za mu shiga she wani na cewa kamar ai malam kenan wani lokaci kana dukan mu, she cikin su guda. She ya ce ai kana son abu gyarawa shi kake yi. Ko me malam zai faɗi kanmu daidai ne. Wallahi. Ina mai nasiha ya ce malam na ji, wallahi malam duk abin da ka faɗi min na ji. Kuskure na gyara. Kaga yana da ban sha'awa. Babban mutum ya baka dama kana iya zuwa wurin shi ka mai magana. Kuma Allah ne shaidan mu. Duk wanda zai ba mu dama mun ya mu zo gaban shi mai nasiha, ba mu zama na mutu jara shi. Ko dai? Kuma da na shiga na yi nasiha Alhaji Guruza Allah saka mai da alheri. Na kuma kebe na ce Alhaji, Alhaji ya ce wallahi ma Anas maganar da ka inga ni ma abin da na kare yi kenan. Na ce to Allah ya sa a gyara. Ta ma damuwan ne ku kuna gyara wa'in suna bata. Walaysa allazi yabni ko kaman sha'anuhu alhadami. Wani na ginawa wani na rusawa. Kai kai magana ka ja aya kai komi kai nasiha, she wani gurbatacce ce ba komi ayi. Shi sa Allah ya sa nasiha a ji ayi aiki da shi. Allah ya sa a ji ayi aiki da shi. Allah ya sa a ji ayi aiki da ba ji kurun ba, Allah ya sa ayi aiki da shi.
Amin.
Tun jiya mun kiya, tun jiya muna ta fama muka shiga muka zauna one on one.
Duk abin da Allah ya sauke muna mun faɗi.
Insha Allah.
Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya gyara muna lamarin. Don yanda abin ke tafiya malam ba daɗi. Ba daɗi sam. Ba daɗi. Shi yasa muna roƙon Allah. Allah kai ne Allah ka gyara muna lamarin. Allah ka gyara muna lamarin. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina waj'alhum hudatal muhtadin ya rabbal alamin. To amma bayan la har ila yau bauyan Allah nan tana kwance bata da lafiya, muna neman 4000 Ghana cedis, 4000 Ghana cedis, 4000 Ghana cedis, 40 million muke nema. Tana kwance 37 daga Korle Bu aka transfer ta aka kai ta 37. Ina jin 37 na wurin ake samu waɗanda suke da irin wannan qualification na. Shi yasa na gama ku da Allah, in 100 100 za mu yi, mutane 40 su bayar. Wani ne zai ce malam ni na ɗauki nauyinta, ni ma Allah ya ɗauki nauyina. Duk wanda zai taimaka mata, Allah muna roƙonka ka ɗauki nauyin rayuwar shi. Kaka sa ya ga wani damuwa in dai lamarin rayuwar duniyan gane. Allah ka rufa mai asiri duniya da lahira. 4000, ga wani na tambaya ko wai 4000 na nawa muka samu? Ai mu ba mu samu da muka samu ba. Ko dai? To amma ga barin diwa, kaman ga wani ya ba mu 500 cedis, ga wani ya ba da 100 cedis. Kamar wurin 700 Ghana cedis kenan. Shi yasa aka kawo sauran. Don ka ce nawa muka samu, shi muka ce mun samu 700, ya manan shi. Da biya sauran ko? Shi yasa biya sauran.
Allahu Akbar. Sise. Allahu Akbar.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجاته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu Akbar.